To, kamar yadda kuke kallon wannan bidiyo wanda muke masallacin Idi, ga Nazifi Bahago nan, ga Medicine nan ɗan mutanen Zage. Wannan wasa na al'ada ne na mafarauta da ake yi domin sada zumunci da kuma ƙara haɗa kan mafarauta, musamman na cikin birni. Wannan farauta da ake yi akwai asalinta da ta taso, wato farautar wawa, wanda mutanen gabas ne suke yin ta, yankin Maiduguri, Bauchi, Yobe, su suke yin irin wannan farauta ta wawa. To amma yau gashi an kawo ta cikin birni, tsakiyar birni, inda za a gudanar. Ga matasa nan, duk wannan matasan da kuka gani a wannan bidiyo matasa ne masu son zaman lafiya a jihar Kano baki ɗaya da suke ba da gudunmuwa ga jagororin wannan taron nan da za a gudanar na bikin wato Buliya Kwamanda. Jiya an yi wasan ƙwallo tsakanin ɓangaren su Ɗan Gambo da suka fito a ɓangaren 'yan daba amma masu son zaman lafiya, da kuma ɓangaren su Nazifi, yankin mafarauta kenan, wanda su Ɗan Gambo suka sha kaya 4-3, kuma an yi wasa lafiya an tashi lafiya. Yanzu wannan naman da kuke gani, wannan buhu shine naman daji da za a buɗe a sa wawa, kuma kamar yadda tsarin dokoki ake yi na farauta, shi ma a nan wannan sun faɗi tsarin dokan nan: babu duka, babu cizo, babu reza ko ka riƙe wuƙa ko ka sa zobe a hannunka. Lallai kawai ana so ka nuna tsarakarka ko ka nuna kana da ƙarfi, shine aiki zai yi a wannan guri. Wanda ya ɗau nama shine nasu. Muna fatan gashi nan, gashi nan matasa sai ruwa ake sha. Kun ga fa irin yadda take kasancewa a farautar da ake yi a ƙasa, irin musamman farautar gabas a yankin Bauchi, Maiduguri, Yobe. Gashi nan alƙalin wasa. To gashi nan fa, shi fa wannan nama har yanzu babu wanda zai iya cewa ga inda naman yake. Gashi nan wannan mai brown ɗin rigar shine yake riƙe da wannan nama. Ga wani nan fa ya tunkura fa, ya zura kansa fa. Gashi nan ya zura kansa fa, iko sai rabbani. Wannan cin nama da wahala. Gashi nan fa ya zura kansa, ya zura kansa. Wa iyazu billahi. Gashi nan fa. Kai, ga wani can ya suma fa. Ya suma, ya suma. Gashi nan fa. Ya suma. Gashi nan ya suma. To, wannan wawa da ake yi ba ƙarfinka ne zai nuna maka ba, dabara ce da kuma tsarakarka za ta sa ka samu wannan nama. Eh, gashi nan kuma ana ta jika waɗannan matasa, an zuba musu ruwa ya fi botiki kaza. Ina iya hango wannan buhu, gashi nan tana. Wannan matashi da kuke gani ɗaya daga cikin 'yan wawa ne, gashi kuma Allah ya sa ya farfaɗo. Eh, gashi dai ya nuna ƙarfin nasa kuma ya nuna tsarakar tasa, babu nasara. So yake ya ɗan samu sauƙi daga baya ya koma. A sa mai ruwa. Ne sunanka? Ashiru, daga ina kake? To gashi kana ɗaya daga cikin wanda ake wannan wawa ta nama da aka sa a wannan filin masallaci Idi a wannan bikin kwamanda da ake yi. Ya ka ji a ranka?
Gaskiya ba ta ci ta.
Ba daɗi. Ya na ga jikinka to yana ta karkarwa.
Ai suma ake yi.
Kai ma ka suma ka dawo.
Ban suma ba ne.
Eh.
Kawai dai na ji jikina sakan musu ne.
To ya hannayenka suka yi wajen neman naman nan?
Sai rawa suke kawai.
To wannan naman a cikin buhu yake. Gashi kuma na An yaga buhun.
An yaga buhun. An yaga buhun, to an dunkule ta ne.
Eh.
Ba ta cire ba.
Ba za ta cire ba. To kuma wannan nama da za a sa akwai karo na biyu da za a yi.
A su dawo lafiya.
Ba za ka je ba? To wannan naman da ka sha wahala, in so kai ga ka ga abbatuwa ko na 500 ka je, ai sai a baka.
A gwara wannan ɗin da na gasa.
Nama da ƙasa shine nama. To ga 'yan uwanka matasa da suka zagaye ka, su ba su shiga wannan wawa da ake yi ba. Me ya kamata ka ce musu?
Sa kai ne.
Sa kai ne.
Ko menene ka sa?